Wa
هو البحر والليث
da surin shada'atan wajudan fa khairul khalqi bahar al makarim yawa
هو الفتح والليث
وبدلا وبل حلقي سمير المدايم أكيكي
فكأت
والقرب والأجم كل فأما هداه اليوم كل الأقاليم يوا
وشمس فيها وكلا
على بسدوته التوحيد دون مزاين إماما كريما منصفا ومقوما أديبا محسنا للمساخم أكني جميلا جليلا منصفا متواضعا ولم يك فظا لا وليس بظالم أكيكي وقد كان منصورا بروب فصابه به دواء البلدان لا بالسوارم أكيكي له أول بيدا وصابه لندرك صارا من عدو وغاشم ويولي بنا التوحيد حقا بسرعة ويغني ذوي الحاجات من كل رائم لداء رسول الله ثم سهاده فيا منار الدين خير المعالم عليه صلاة الله ثم سلامه لكي لا يعيش العبد عيش البهائم عليه صلاة الله ثم سلامه فلي شهوة في ذكر تسليم هاشم عليه صلاة الله ثم سلامه فقد خير المختار أفكار عالم عليه صلاة الله ثم سلامه فلي سكرة تفنى لديها أوالي صلاة الله ثم سلامه تقيد الهوت أقصى السلام عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب البهور الهبارم.
عليه صلاة عليه صلاة
نعم نعم.
حماية هذا العبد من كل حال.
To, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana mai yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce cewa himayatu hadhal abdi, kariya ta wannan bawan, kariyarsa min kulli ha'imi, daga dukkanin abin da yake mai nufowa, abin da yake nufowa mutum wanda yake kamar na tsanance na tsanance, muhabbata khairul khalqi, ita ce soyayya fa shugaban halitta, ma'awal akarimi, makoma mafaka ta al'akarimi wanda suke masu girma. Yawwa, to nan ne kaji kariyarsa kenan, inda soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam ita za ta kare ka daga dukkanin wani abu, wani tsanani ko wani aibi. Shi yasa ɗazun nake wani tafakkuri a kaina, a cikin zuciyata, wato ashe mutum in ya ji hassada a ruhinsa, to alama bai samu tabbatuwar soyayyar annabi yadda ya kamata ba. To a ya za a kana jin muhabbar shugaba sallallahu alaihi wasallama haka iya hasada? Kaga wani abu ya dan shagaltar da kai gabanin soyayyarka. Idan da soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama a tare da kai, wato ba za ka ji kana son jama'a ba, har in sun tafi ka ji haushi, ko in ba su zo ba, in ba su zo ba ka ji haushi, ka dinga neman tara su ya zama buƙatar ka anan, ko kuma a'a ka dinga kwafa ga wani ko cuta ga wani, ko kuma shagalta dai da wani abu dai makamancin haka. Nace in dai soyayya ta kafa a cikin zuciya, duk ba za ta baka kai wannan ba. In ka kana hasada ko gillu ko hi'idu ko jin shin hayin wani ko tsananin kwaɗayi a cikin ruhinka, ko kwaɗayin dukiya ko tsananin kwaɗayin jama'a ko tsananin kwaɗayin girma, to alamar soyayyar ba ta tabbata a cikin ruhi ba. Amma in ta tabbata a cikin ruhi, to wallahi sai yau za ka ji ka da mutum zai zo ya kwaɗa ma mari ya cuce ka, sai ka ji ba abin da ya dame ka, sai ka ji lokacin ma sai ka ce kai ma afuwa, sai wai ka ji lokacin kake son sa. To haka soyayya take, saboda sai da soyayya zaka iya samun kai koyi da shugaba hakikanin koyi. Na'am, to mu je.
نعم.
Huwal baharu, ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama huwal baharu, shi fa teku ne, amma wani irin teku? Judan, wajen baiwa. Yadda ka san teku, yanzu ya teku take, yanzu irin arzikin da yake cikin teku, akwai wanda zai kiyaye shi? Akwai lokacin da za a ce arzikin da yake cikin teku an gama yashe shi? Yanzu ko fetur ɗin da ake iba shekara kusan 50 ana iba, amma to iya ma abu ɗaya kenan, ma'adanan da suke ciki Allah ne kaɗai ya sani. To ba inda ake samun baiwa irin gurin annabi, tunda a nan za a baka aljanna, a baka yardar Allah. To shine ya ce wallaisul jasur, wato zaki ne wanda yake mai tsananin ƙarfi, shi kuma mai shaja'atun wajen gwarzantaka. Wanda bai sani ba sai ka ji ce to ah, ya aka kaji sun siffanta hadara mai girma da albaharu da kuma zaki, bai sani ba ne. Ai bai sani ba ne, ai balaga ce, larabawa suna irin wannan. Yawwa, yanzu a ce wani zaki ne, ai ba ana nufin zakin ba ne. Yawwa, an rasa da me za a siffanta shi ne, an san zaki da gwarzantaka da ƙarfi, ma'ana ana ƙarfinsa ake nufi. Yanzu ko sarki ba ana ce masa kaga zaki ya fito, ko a ce kada, in an goni ko sarki ko kasaitacce ko, to ana nufin kadan ne kenan? Yau ko toron giwa, ma'ana siffanta shi ake kada, shi sarki ne a ruwa, duk wata dabba haɗe ta yake, ma'ana in ya fito to kowa kuma sai ya zama ya kwanta dama. Yawwa, ai balaga ce. Yawwa, shine ce fa khairul halqi, ya ce kaga khairul halqi shugaban halitta, ya ce wato teku ne na karamce karamce. Yawwa, teku ne, baharu ne wanda yake na karamce karamce. In kana neman a karrama ka sai annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan ane ake samun girma, amma wani ba zai iya girmama ka ba. Ya ba abin da wani zai iya ma wallahi. Yawa, kada mu dinga shagala da mutane. Yawa, kada hankalin mu dinga kwallafa mu muna ganin ai wani shi zai mana, in ba shi ba ba yadda za mu, wallahi ba abin da wani isa yi ma. Yawa, Allah manzon Allah shine mai ni. Yawa, to mu je. Huwa shamsu, shugaba sallallahu alaihi wasallama shi rana ne hidayatan wajen shiryatarwa, dan babu abu mai shiryatarwa irin rana. Yanda za a ɗauki rana ba duhu za a gani ba, ko tafin hannunka ba za a gani ba, amma rana ce da rana ake fahimta komai take hai, kasa inda za ka yi, kasa inda za ka yi, duk da rana, kuma babu an mafi ɗaukaka mafi shuhuran irin rana. To shine sai aka wato ake tashbihi a nan, sai a ce shugaba sallallahu alaihi wasallama rana ne hidayatun wajen shiriya, babu wanda ya shiryatar da halitta irin annabi.
والربيع المريء.
Yanzu in ka duba larabawa, wanda ya bibiyi labarin larabawa na wannan lokacin ya ji irin yadda suke, in ba nubuwa ba, ba da zai iya shiga lamarinsu. Balarafi da yake da hamasa, da hamasa, da son danginsa, amma sai ga balarabi ya yadda ya mutu akan kiyaye annabi. Sai ga sahabbai sun yadda su mutu su ba da dukiyarsu akan manzon Allah. Sai ga sahabbai sun yadda su rabu da garuruwansu akan shugaba alaihi salatu wassalam. Wannan sai wanda yake alhadi ila siratikal mustaqimi, daga da an shiryatar da su. Na'am, shi yasa shi yake cewa huwa shamsu hidayatan wal gaisul mari'u, kuma shi girgiza ne mai yawan zubar da baiwa, mai zubar da madari, bazalan wazan baiwa.
والحلبيت غير مجاب.
Sai ya ce karɓi da girgije wanda yake ba mai dawwama ba, wanda in ya zo an jima ba za a yi ba. Shi wannan wani girgije ne wanda yake da'iman cikin zubarwa yake. Alƙiyama ma a nan za a ga baiwarsa alaihi salatu wassalam. Na'am.
فساق جميع الأمور والأذن كلها.
Yace shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya gyara jami'al urbi, dukkanin larabawa sai ya zama ga sun shiryatu da albarman manzon Allah. Dan daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fara kira zuwa ga Allah shi shi kadai alaihi salatu wassalam, kamar yadda mun karanta a Makka. Dubi yadda larabawa suke da irin hamasarsu da ƙarfin zuciyarsu, shi kadai ya fara kira. Amma ba a yi shekara 30 ba sai da duk da zidatul arabi musulunci ya shige nan.
Ya zama musulunci ya fita ma daga Jaziratul Arabi zuwa shekara 50, musulunci ya miƙu, ya miƙu, ya je ƙarshen imara. Shekara 100 bata zo ba daga nan har Spain, sai da musulunci ya tunkare da teku. In kai gabash kuma tun ya fita daga daular Farisawa, musulunci ya miƙu har biladul Hindi. Tun a shekara ma 50 wajen zamanin su Mu'awiya musulunci ya je nan. To kuma har yau ga musulunci nan ko ina ba inda ba za ga musulunci ba, ko da ana ganin walƙawar kafirai, musulunci dai shine da rinjayi duk inda ka ji. Tunda za ka fahimci haka, su wayanda ba musulmi ba ai su ne da kayan yau abubuwa na wato na technology, abubuwa duk da abubuwa na sha'anin rayuwa wanda haka tasarrufin komai a hannunsu ko. To amma har yau ba a yadda a canza musulunci ba. Yanzu Alƙur'ani har yau yadda ya zo mana ba Allah ya tsare, ba a isa a canza wani abu ba, ko a cikin wani abu na addini ba za a rikitar ba. Addini yana nan fef. Yawa, in ga ka rikita sai wanda ya rikitar da kansa. Na'am.
فأما هداه
Wal ujumi, da kuma bai bayi wanda ba Laraba ba, kullaha dukkaninsu.
فأما هداه اليوم كل الأحوال.
Dan haka shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta game kullal aqalimi, dukkanin yankunan ƙasa.
وشمل المشركين.
Kuma ya wato ya tarwatsa shamdal mushrikina, taron nan na kafirai. Wa qad alat tauhidu, wa qad alat tauhidi, haqiqa tauhidi ta Allah ya ɗaukaka bisa watihi da tumbansa, duna muzayin, babu wani mai matsatsa. Tauhidi, kalmar tauhidi ta ɗaukaka. Yasa a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa mashirku akhfa alaikum, au kama qala alaihi salatu wassalam, bana jiye muku tsoron shirka. Shugaba ya faɗa baya jiye wa al'umma ta tsoron shirka, baya jiye musu shayin cewa za su yi shirka. Abin da yake shi ji mana shayi, ya ce a buɗa muku duniya ku dinga turmutsitsi a cikinta, kamar waɗanda suke gabaninku suka dinga turmutsi a cikinta, kuma sai duniya ta halakar da su. Kaji abin da shugaba yake mana shayi kenan. Kuma yanzu abin da yake halakarwa ita ce kwaɗayi a cikin duniya. To amma yau sai aka akasa, kowa sai a liƙa masa kalmar shirku. Shi kuma abin da ya tabbata daga shugaba, shugaba ce baya yi wa al'ummarsa tsoron shirku, baya musu shayin shirku, ma'ana baya jin, baya ganin al'ummarsa za su yi shirku. Abin da ya fiye musu tsoro, kutsawa cikin duniya, ai ta kwaɗayi a cikinta, ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da wanda suke gabaninku. To wanne za mu ɗauka? Yanzu an zo ita duniyar a kutsa ciki, ai kwaɗayi a cikinta, wannan an zama da shi kamar shi ne ma daidai. Shi kuma abin da yake na daidai kowa an liƙa maka kalmar shirka. To wannan ba daidai ba ne, sai mun dinga kiyayewa. Yawwa, manzo Allah yana jiya mana tsoron wato kutsa kwaɗayi a cikin duniya, ba abu mai halakawa kuma yau irin ta. Na'am, to mu je.
نعم. إماما كريما منصفا ومقوما.
Yace ya kasance shugaba sallallahu alaihi wasallam imaman, shi shugaba ne, kariman, wanda yake mai karamci, munsifan, gashi mai adalci, muqawwiman, gashi mai miƙarwa, shine mai daidaitawa, gashi sarkin ladabi, gashi kyakkyawa. Yace kai har maki imamin musunan ilai, manzo Allah mai kyautata masa ne. Kaji sunnar annabi, musunnan lil masahimi, maki ma kyautata masa yake. Ba dan wani an ce makiyinka ba ne kuma kai ta zagin sa, kai tai makaca kaca. Sai da Aisha ta faɗa hadisin Bukhari, wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi illa an tuntahaka hurmatullahi. Shugaba bai taɓa yin ukuba ko ramuwa dan an taɓa zatin kansa ba, sai dan an taɓa alfarmar Allah. Duk da cewa an ka taɓo shugaba kuma Allah ba zai baka ba. To ka kai sai kai koyi, dan an taɓa zatin jikinka sai kai haƙuri. Abin da ake so ka yi ma alkhairi, in dai kai aka taɓa sai kai alkhairi wanda ya kai masa addu'a ma. In an taɓo Allah da shugaba ne wannan ba afuwa, wannan a ga zafinka.
A ga fushinka in an taɓa Allah ko an taɓo janabi na sayyidina Rasulullahi. Yawwa, na'am.
جميلا جليلا.
Yace jamilan, gashi kyakkyawa, mai kyau ne, komai nasa mai kyau ne. Shine kaga sayyidina Anas yake cewa wato irin kyawun shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan sayyidina wa Abu Juhaifa yake faɗan irin siffan jikin shugaba sallallahu alaihi wasallama da irin kyawun jikinsa, hadisin Bukhari. Kaga yake cewa, ya ce fa ahassu bi yadihi fa wada'tuha ala wajhi fa idza hiya abradu min as-salji. Yace wata rana da na ɗauki hannun shugaba na sa a fuskata, sai na ji wani irin sanyi da daɗin sanyi. Shi kuma Sa'ad bin Abi Waqqas, lokacin da ya rashin lafiya a Makka, da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya je ya gaishe shi, wato ya shafa fuskarsa zuwa kirjinsa, bayan wajen shekara kamar 30, sai ya ce har yanzu ina jin sanyin hannun nan nasa, shekara wajen 30, saboda irin taushi da kyawu da yake jikinsa. Shi yasa shi jikinsa haka da'iman jikin cikin ƙanshi yake. Yawwa, kaga shine Anas yake faɗa hadisin Bukhari, yake cewa ma masu sahariran wala dibajan alyana min kafin nabi sallallahu alaihi wasallama wa ma shamimtu ra'ihatan qaddu atyaba min rihin nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace ban taba taba wani abu mai taushi ba irin hannun shugaba, yadda yake da taushi kyakkyawa. Yace ban taba jin wani turare mai kanshi ba irin turaren da yake jikin annabi, ma'ana ƙanshin da yake fita a cikin jikinsa daga kansa mai alfarma zuwa ƙasarsa. To ya zaya a ɗauko kuma wani ƙwaro a dangano shi zuwa ga wannan janabin? Kaga ba zai yi ba. Wanda jikin kusan kullun ƙanshi ne yake fitarwa a cikin ƙashin. Wanda yana a cikin ina tan Bazzaru ne, wani sahabi ya kawo wani sahabi, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi a baya akan taguwa suna tare. Shugaba sai ga hatimin nubuwati, sai kai bakinsa daidai wajen, sai ya ji wani irin ƙanshi mai daɗi ya bugu shi daga wajen. To haka ba jikin yake, da'iman jikin cikin fitar da ƙanshi yake, alayhi salatu wassalam. Shi yasa ƙuda baya taɓa jikin. In ka ƙuda ya sauka akan abu, sai waje an akwai ƙazanta a waje. Shi yasa mu saboda zunubanmu da ƙazantar mu ƙuda yake bin mu, shi ƙuda baya taɓa jikinsa. Balantana wani waninsa kuma wani ƙwaro duk baya ta, ko dauɗa ko kura duk ba ta tasiri. Ah, wai ga hadisin hijira suna nan cikin Bukhari. Kaga Barra bin Azibin yake cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallam suka shigo Madina da sayyidina Abubakar, ya ce wa Abubakar shaykhun yu'rafu. Yace da suka zo Madina, saboda an kwanaki ana tafiya, ya ce da muga sayyidina Abubakar sai muga wani dattijo ne mun san shi. Me yasa ya ce sayyidina Abubakar dattijo? Saboda ai halin tafiya, in kai tafiya ka daɗe kana tafiya, sai an ga wani ɗan tagayyuri a jikinka. Gashi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tsara sayyidina Abubakar a shekaru, amma da zai siffanta manzon Allah sai ya ce shabum la yu'rafu. Da shugaba ya zo mana ya ce sai muga wani matashi kamar wani saurayi wanda ba sani ba. Kaga ashe a nan abin da zama a halin tafiyar ma daɗa jamalarsa ce take daɗa bayyana. Ai da sai ya siffanta shugaba da abin da ya siffanta sai na Abubakar, kaga shi sai siffanta sai na Abubakar da dattijo, duk da a shekaru shugaba ya tsara shi, amma sai ce shugaba shabon, dan a nuna ma tafiya ma ba ta canza jikinsa, saboda ƙanshin jikinsa da irin turan da yake bayyana a jikinsa na ƙanshi da tsarkaka kuma jikin, dauɗa ba ta tasiri akan wannan. Shi yasa mu dinga kiyayewa ƴan uwa, mu dinga kiyayewa. So da yawa muna ɗaukar sai mu rushe makasadi mu kawo wasila. Akwai maqasid, akwai wasila. Shi yasa malamai suke cewa al-i'tina'u bil maqasidi auladul i'tina'i bil wasa'il. Kula da maqasadi yafi kula da wasila. Yanzu menene makasadi a cikin gina nan masallacin? Sallah. To sai ya gama ga ginin ga komai amma ba a sallah. Ga wasila sosai amma kuma me amfanin masallacin kenan ba a sallah? Sai aka zo kuma aka daina sallah. Kaga an rusa makasadi, An tabbatar da wasila kenan. To haka to girmama janabi na sayyidina Rasulullahi wannan makasadi ne a cikin addini. Makasadi ne babba a cikin addini. In ya zama zaka ɗauki wata wasila, yanzu karatu wasila ne. Zaka je wa Allah lahira da karatu ne? Ba za ka je wa Allah da karatu ba, amma za ka je masa Allah da imani da Allah da imani da shugaba da soyayyar annabi. In ka je ba ɗaya da wa'annan, Allah kuraka zai yi. In ka je wa Allah ba soyayyar annabi, za ka je wa Allah kai ba musulmi ba ne, ba mumini ba ne. Girmama shugaba, in babu wannan za ka je wa Allah kai ba mumini ba ne. Shi isa wato Abu Mahzura yana nan cikin Ibn Majah da ya musulunta, me ya faɗa? Sai ya ce yadda musulunta, sai ya ce wallahi ya Rasulullahi, a da ba janabin da yake so ya ga yayi ƙasa in ba janabin shugaba ba. Yanzu kuma sai ya ji ba wanda yake so ya ga ya girmama ya ɗaukaka, ba wanda yake so in ba janabin shugaba ba. A da ya ce ba abin da yake ƙi in ba janabinsa ba alayhi salatu wasalam. Yanzu kuma ba inda yake so sai janabin shugaba. Sai ji ya fi son shugaba da kowa. Kaga imanin yana zuwa sai soyayya ta zo da ganin girmamawa. To a haɗe suke. Haka ma Hindu ta faɗa, gashi nan malam mai Ashafa ya sha karanta mana cikin Ashafa, da ta musulunta ita ma mai ta faɗa, ta ce da ba janabin da take so ta ga yayi ƙasa ta ƙiƙi in ba janabin shugaba ba. Yanzu kuma sai ta ji ba inda take so ta ga ya girmama ya ɗaukaka take so irin shugaba alaihi salatu wassalam. A take ba. To dan ka san da musulunci da girmama shugaba da soyayya a haɗe suke. Ana rasa ɗaya to babu imani babu musulunci. Yawa, to yanzu sai mu ɗauki a ajiye makasadi a ɗauko wasila. Karatu wasila ne. Duk duniya ba wanda ya ce ma dan baka yi karatu ba ka shiga aljanna ba. Ko kuwa? To amma to sai kuma kai amfani da wannan ka rusa makasadi, kai amfani da wannan ka ƙi ganin girman shugaba, to akwai hatsari. Akwai hatsari, wasila ce. Yawa, shi ko girmama shugaba da kaiwa matuƙa cikin soyayyar manzon Allah wannan wato asali ne. Shi yasa za ga wannan Imam Bukhari da zai babinsa a cikin Kitabul Imani sai ya ce babu muhabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imani, babin soyayyar manzon Allah fa imani ce. Shi ko musulmi da ya tashi ma cewa ya ce babu muhabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aksara min al-ahli wal waladi wa adam itlaqil imani ala man lan yuhibbuhu hadhihi al muhabba. Babin soyayyar manzon Allah fiye da ɗa, fiye da uba, fiye da komai. Da kuma kada ka ce wa mutum mumini ne in dai bai so manzon Allah irin wannan soyayyar ba. Dan annama ita soyayyar makasadi ce cikin addini, mafi girman makasadi kuwa. Allah sa mu dace.
آمين. نعم.
Yawa.
جميلة
Gashi mai girma, mai ciyarwa, mai kaskan da kai.
منفقة متواضعة ولم يكن لا
Ya ce gashi kuma bai zamo wato ana raba masa kaushi cikin ɗabi'arsa ba. Ya Allah ke cewa law kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum. Ka siffar annabi afwa. To kai ma ka zama mai afuwa. La wa laysa bizalimi, bai zama kuma ana raba masa zulmu ba.
وقد كان منصورا
Haƙiƙa shugaba ya zamo mansuran abin taimako ne bi ru'ubin da wani irin razani. Duk inda ya nufa to kafar wajen sai razani ya same su. A cikin hadisin Musulmi kaga daga cikin abubuwa bakwai da shugaba ya lissafo wanda Allah ya keɓance shi da shi, ya ce nusirtu birru'ubi masirata shaharin ko fasahabuhu sahabbansa da wannan razanin ne dawa hulbuldana suka dinga karya garuruwan kafirai labis sawarin ba wai da takobuna ba ne.
أصحابه به دوه البلدان فيا ليته قوله بين وسحقه
Ya ce ina ma dai kawal Ubaida, shugaba sallallahu alaihi wasallam zai ƙarfafa wannan bawan, yana nufin kansa wa sahabahu da kuma sahabbansa. Yawa, kamuwa muna sa rai kenan, mu sahabbansa ne insha Allah. Yawa, Allah ya mana haka ya karfafe mu linudrika saram, domin mu riski sa'arar ramuwa min aduwin daga maƙiyi wa gashimin da wanda yake azzalimi, irin cutar da a ada'uddin suke mana ya zo mu miramuwa a kanta. Yawa, an sani wannan zahiri ne ko irin cutar wadda ada'uddin suke mana duk gashi nan. Da mu ci Allah ya tsare mu kawai. Alhamdulillah, lokaci yayi.
يوم من التوحيد حتى
To, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode Allah.
Alhamdulillah.
Menene? Allahu akbar. Mahaifiyarka? Eh? Ƙarfe 10 ina ne? Oh, kana Abdullahi ne ko? Allahu akbar. Allah mata rahama. Allah gafarta mata. Allah da mu za a yi. Amin.
Gafarta mana, gafarta mana, Allah biya bukatu. Allah ya taimaka mana, Allah ya zangora, Allah ya sa wannan karatu ya zauna cikin zuciyoyin da ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.